Bari mu fara da Pakistan, wani babban bom ya fashe a wata makarantar Islamiyya a garin Peshawar na ƙasar da safiyar Talata, inda ya kashe akalla ɗalibai takwas tare da raunata wasu 136. A Amurka kuma, Majalisar Dattawan ƙasar ta tabbatar da Amy Coney Barrett a matsayin mai shari'a a kotun koli. Barrett ita ce mai shari'a a kotun koli ta farko da aka tabbatar da ita yayin da zaɓen shugaban ƙasar ya yi kusa sosai. Sai Tanzania, an kama jagoran 'yan adawa Saif Sharif Hamad, sannan an kashe mutane biyar a cewar jam'iyyarsa yayin da rikici ya barke a tsibirin ƙasar da ke da ikon cin gashin kansa. Bari kuma mu leƙa Belgium, sun yi gargaɗin cewa ƙasar na wani mawuyacin lokaci a ƙoƙarinta na taƙaita yaɗuwar corona yayin da sabbin matakan da aka sanya suka fara aiki. Da ƙarshe kuma a India, sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo da na tsaro Mark Esper sun sanya hannu kan wata yarjejeniya da takwarorinsu na India inda suka faɗaɗa musayyar bayanan tauraron ɗan adam tsakanin Amurka da India.